Kaka ne, Isma'ila baffa ne, Ishaqa ne uba. Sai Allah ya musu kuɗin goro ya ce uba dukansu. Inda Qur'ani babba ne kamar ka shine sai ya wannan gwarancin na gwasaro, sai a ce na abudu ilahaka wa ilaha aba wa ilaha jaddika Ibrahima wa ammika Isma'ila wa abika Ishaqa. To Qur'ani fasihi ne bilisanin arabiyyin mubin. Sai Allah ya gama ya ce Ibrahima, Isma'ila, Ishaqa kuma aba'ika, dukkan su ya kira su abu. Haka can ma an ce li abihi Azar, ba ana nufin babansa ba ne, ana nufin baffansa. Har yau Abul Ali ya rawaito daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce al-jaddu walidun wal ammu walidun wal khalu walidun wa tala hadhihi al-aya. Yace baba uba ne, baffa uba ne, kawu uba ne, ya ja wannan aya. Zaka ka'ida ce ta zance a bisa sharadin ya lugha, za a iya cewa da al-ammu abun wal jaddu abun, hatta al-khalu yumkin an yusamma aban. Mafhum? Har yau Ibn al-Munzir da isnadi sahihi daga Sulaiman ibn Sardi ya ce lamma aradu an yulqu Ibrahim fi nar, yayin da suka nufi su jefa Ibrahim a wuta, suka ta hada itatuwa, sai da suka zo su jefa shi sai ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Shine farkon wanda ya fara fadarta. Suna jefa shi sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zamo sanyi, sanyin kuma na sumun ga Ibrahim, dan shi ma sanyi yawa azaba ne, a sa ka furinji a rufe a gani. Da ya ce bardan kawai sai kankare, sai ce wa salama. To nan magana biyu ce, raddi ne mai kyau ga masu tura iyayen annabi wuta. Kun ga saboda kinkin da ransu ma ake kunna wuta ana sa su, shi kuma Allah ya ce bai yadda ta zama wuta ba. Da haka na sha faɗa, ashe abin da na faɗa gaskiya ne. Nace inda Aminatu da Abdullahi za su shiga wuta sai ta zama aljanna. Ba shan Allah faɗa, da aka rura wutar ana jefa Ibrahim sai ta zama aljanna. Su haka suke, inda duk suka shiga aljanna zai zama. Kuma wallahi dan uwana, ka wa kanka faɗa, ka kiyaye iyayen annabi. Idan aka ɗauke su daga aljanna aka saka a ciki, wallahi a jahannama aka jefa ka, juyewa za ta yi ta zama habu habu, ta babbace ka, kuma wutar ta zama aljanna. Kai ka yadda a ce inda iyayen ma'aiki suke baka gun? To tafi inda za ka, sai dai ka tafi gun iyayen Musailamatul Kazzab. Amma yadda Allah ya haɗa su da shi a duniya, bai yi haka dan ya raba su a lahira ba. Karamcin Allah ya wuce haka. Kuma Allah ya tsari manzon Allah daga wannan karanta da suke nasabta mai saboda gidan ma'aiki. To sadda aka ce kunna na rukuni badda wa salamun ala Ibrahim, ga abin da Sulaiman ibn Sardin ya ce da isnadi sahihi bisa sharadin Bukhari da Muslim, sai ce min ajli dufi'a anhu, kana amhu min ajli dufi, sai babban sai ce saboda ni aka ɗauki wannan azaba, aka canja wutar ta koma ni'ima saboda ni ne. To abu biyu ne nan faɗin sa kana amhu Sulaiman ibn Sardin sai tabbata a nan, wato ba baban Annabi Ibrahim ba ne ake ta wannan cibadidi, babban Annabi Ibrahim ne. Babban Annabi Ibrahim sai ce qala ammu min ajali dufi anu, kuma bayani zai zuwa gaba yadda zai bayyana. Yana cewa min ajali dufi anu fa arsalallahu alaihi shararatan minan nar, sai ga wani tartsatsi na wuta Allah ya aiko shi, fa araqatu ta ƙone shi wannan baffa mai suna Azaru kina. Sai ce to fa tabbata bi hada anna Azara ammuhu la abu. Wannan yana tabbata cewa Azaru babban Annabi Ibrahim ne ba baban Annabi Ibrahim ba. Ku ƙara da wannan hujjar da za ta zo. Shi Annabi Ibrahim wannan haƙiƙa ce ta baban Annabi Ibrahim. Ku ƙara da wannan hujjar da za ta zo. Shi Annabi Ibrahim wannan haƙiƙa ce ta tarihi, za mu ɗan bi mu amfani da ita don mu fito da haƙiƙa. Annabi Ibrahim da aka wannan
An waƙe a ta wuta, Allah ya tsirar da shi.
Shekararsa 37 bisa ijma'in malaman tarihi, shekararsa 37. Yana fitowa sai Allah ce ya bar wannan ƙasa ya yi hijira. Da ya tafi tsaya ko ina ba sai a Harrana. Ya zauna a Harrana zamani mai tsawo. Ubangiji kuma mai wahayi cewa ya bar wannan gari, ya kamata ya bar shi, ya kamata ya bar shi. Ba zan ce komai, wasu za su gane, wanda ya gane me nace ya gane. Ya ba Harrana ya koma Urdun, nan ma aka ce tashi, ya tashi ya koma Misra. Suka yi waƙi'a da sarkin Misra kan matarsa, sadda ya mai fyaɗe, shi ne ban Misra ɗin. Sai dawo Iliya'a, bai daɗe ba a Iliya'a ya hijira zuwa Falasɗin. To a Falasɗin ne matarsa ta haifar masa ɗansa Ismail na Hajaru. Sadda ta haifi Annabi Ismail shekarar shi Annabi Ibrahim 90.
Yana da shekara 90 a duniya aka haifi Annabi Isma'il. To ya ɗauke ta da ita da Annabi Isma'il ya kai su Makka kamar da Allah ya ba mu labari. Bai koma ba sai da Annabi Ibrahimu, Annabi Isma'il ya zama saurayi. Yana da shekara 18.
Na'am.
Har ma ya tare aure.
Na'am.
Da ya je ya same shi ya ba shi gayya suka je don su gina ɗakin Ka'aba. Shi da ɗan nasa Annabi Isma'il. Suka je suka gina Ka'aba. Ya gama ginin Ka'aba yana da shekara 108 daidai. Shi Annabi Ibrahim. Shekara ta 108 sanda ya gama ginin Ka'aba. Ga hikayar da Allah yake ba mu. Wa idh rafa Ibrahim alqawa'ida min al-bayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ne ke faɗa wannan, yana ba mu labarin gini ɗakin Ka'aba. To a can a sura ta 14 a aya ta 40 sai Allah yake cewa, wato addu'a Annabi Ibrahim, rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. To idan muka ɗauko wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi bayan ya gama gina ɗakin Ka'aba yana da shekara 108, sai ka kwashe 37 na hijirarsa sadda ya baro wancan gari inda aka kashe wannan mushriki baffansa mai suna Azar. Sai ka kwashe 37 a 108, saura 71. To tsakanin wannan addu'a da yake wa iyayensa, rabbi gifirli wali walidayya, da mutuwa Azar shekara 71. Kun manta Allah ya ce falamma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yayin da ya tabbata cewa Azaru magaucin Allah ne, malaman tafsir suka ce yayin da ya mutu kan shirka ya ɗiba hasu, tabarra'a minhu, ce to ba ni ba kai, bai kuma nema mai gafara ba dan ya mutu mushriki. To a yanzu bayan shekara 71 wa yake nema wa gafara a nan? Rabbi gifirli wa liwalidayya. Yace Allah yi min gafara ka gafarta wa iyayena. Wancan dai an faɗa ya je ne mun, to wani uban yake nema gafara a nan kuma? To wannan haƙiƙa ta tarihi ta fito mana shi ƙarara, Azar ba baban Annabi Ibrahim ba. Inda ba dan haka ba kuwa zai zama ya saba wa Allah dan an hana shi. Kuma ya bayyana Allah cewa ba zai kuma yi ba. Bayan shekara 71 na shirin gamuwa da Allah ya warware wannan doka. To ka sai an nemo wani uban da yake wa addu'a ba Azar ba. To shine Tarahu. Tarahu yake wannan addu'a. Shine kakan Annabi na tsatso kuma waliyi ne. Saboda girman ma'aiki. Hujja ta gaba, Annabi yana alfahari da waɗannan iyayen. Kun san dai karatun mu dagar ne mun yi bayani. Sadda cirba ta cirba. Wanda nake ta jan baituka nan. To a wannan cirba bayan an dare an ban ma'aiki da kansa ya zara kansa kali. Ya danna cikin kafirai. Abin da aka ji na cewa ana nabiyyu la kadhib, ana bunu Abdul Muttalib. Ni ne annabin Allah ba ƙarya ba, ku zo, ku zo gani. Ina mai tsirari yana kirari yana neman Muhammadu, ga Muhammadu ba kowa sai shi. Duk sahabbai sun fashe, sahabbai sun dugunzuma sun kawatsi fagen daga Mustafa sai kafirawa. Anan aka san Muhammadu jarumi ne, uba ne shi ga dukkan jarumawa. Kadan suka tattaro suka tafsa yaƙi akai nasa wai Allah su bar shi gawa, kakan gasa sai ka ce an watsa garki a san da ya yunkura ya kwarara tsawa. To a nan aka jina ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, annabi ne ni ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Ko ka san inda Abdul Muttalib kafiri ne, bai halatta annabi alfahari da shi ba, haramun ne. In kana so ka nasabta saban Allah ga annabi to ce Abdul Muttalib kafiri ne. Dan in ya zama kafiri to annabi ya saba wa Allah. Wal iyadu billahi, hasha wa kalla, domin an hane shi, shi kuma ya hane mu. Ga kaɗan daga nassoshin da suka hana iftihari da iyaye kafirai. Bai haƙi a Shu'abul Imani daga Ubay ibn Ka'ab, Mu'adh ibn Jabal ya ce wasu mutane guda biyu a zamanin Annabi sun yi alfahari da iyaye kafirai. Wani ce ana fulan ibn fulan ibn fulan, sai manzo Allah ya ce da yayin da ya ji suna wannan intisabi, ni ne wani dan wani dan wani, sai ce in tasaba rajulani ala ahdi Musa. Ku sani akwai wasu mutane wawaye da suka yi alfahari da nasaba zamanin Annabi Musa. Fa wallahu ila Musa Amma anta ayyuhal muntasibu ila tis'ati aba'a finnari fa anta ashiruhum finnar. Kai wannan da kake alfahari da iyaye kana ni ne dan wani, sai da faɗo ba tara wanda duk ka san suna wuta, to Allah ya mai da kai na goma su. Ashe duk sanda idan kai alfahari da uba ɗaya kafiri yana wuta, zaka zama na biyunsa a wuta. In kai da biyu zaka zama na uku, in kai da uku zaka zama na huɗu, in kai da huɗu zaka zama na biyar. Haka wannan riwaya ta ce. Shi gona annabi Abdul Muttalib ya alfahari da biyu, Abdullahi da Abdul Muttalib, ashe ba ƴan wuta ba ne. Da suna wuta to sai zama ya saba wannan ka'ida da ya dora mu akai. Allah ya kiyashe shi. Su ma za su iya faɗa wannan, za su iya ga annabi ha, sai dai idan baka san asalin alli ba. Ai an kare na ci aka ce me yasa ya ce asalinsa na sani. To bai haƙi ya rawaito daga Abi Raihana daga annabi ya ce man intasaba ila tis'ati aba kuffar yuridu bihim izzan wa sharafan fa huwa ashirun fil nar. Wancan magana ce da wata siga daban, ku sa ta akan lissafi. Bai haƙi daga Ibn Abbas, wancan riwaya daga Abu Raihana, wannan daga Ibn Abbas, ya ce qala la tattakhidhu, annabi ya ce kakku alfahari bi abaikum alladhina matu fil jahiliya, kakku alfahari da iyayen da suka mutu jahiliya. Fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantsa da sarkin da raina ke tafin ikonsa, lama yudhadihu li tu'alu bi anfihi khairun min abaikum allazina matu fil jahiliya. Abin nan da buzuru yake tura shi da hancinsa yana murgina shi, wato kashi kenan, sai ya fi waɗannan iyayen naku na jahiliya saboda sun mutu kafirai. To kuma gashi a nan yi alfahari da Abdul Muttalib, ashe bai mutu kafiri ba. Har yau bai haƙi ya ruwaita daga Abu Hurairah kusa a lissafi, Allah yana cewa inna Allah qad zahaba ankum aibatal jahiliya wa fakhraha bil abai. Allah ya tafi muku da tawayar jahiliya da alfahari da iyaye. La yantahiyanna aqwamun yafsaruna bi rijalin innama hum fahmun min fahmi jahannama. Mutane su daina alfahari da iyayen da suka zama gawayi a wutar jahannama. Aw la yakunun ahawana ala Allah min al-ju'lani allati tadfa'u allatina bi anfiha. Ko su zama mafiya wulaƙanta gun Allah daga buzuzai da suke cura kashi da hanci. Su daina alfahari da iyaye kafirai, ko Allah ya sa buzuzu ya fi su daraja. Shahidtu Aminata umma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ga Amina babar manzon Allah fi illati hallati matat fiha, a rashin lafiyar da ta yi wafati na ganta. Wa Muhammadun gulamun lahu 5 sinina, lokacin shugaban halitta yana yaro ɗan shekara 5, inda ra'asiha yana tsaye kanta. Fa nazarat ila wajhi, ta kalle shi tana daga ƙar tana nishi. Sun maƙala ta ce in saha ma ursirtu fil manami fa anta mab'usun ila al anami min indi zil jalali wal ikrami tub'azu fil hilli wa fil harami tub'azu bit tahqiqi wal Islami dinu abika al barri abrahami billahi anhaka anil asnami alla tuwaliha ma al aqwami. Nana Amina a ciwon da za ta rasu ta ne mai wasiya, ƙarshen wasiya ta ce ina haɗa ka da Allah an haka anil asnami, ba kai ba gumaka, Allah tuwaliha ma al aqwami, kar ka shiga cikin masu bautar ta, kar ka yi mu'amala da masu bauta. A littafin hadisi, a littafin hadisi ku ƙara a cikin lissafin ku riwayar Hakimu, Bazzaru, Dabarani, Ahmadu, Baihaqi, wannan dukan su daga Irbad ibn Sariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni Abdullahi wa khataman nabiyina wa inna Adama lamunjadilun fi tinati wa ana da'watu Ibrahima wa bisharatu Isa wa ru'ya ummi allati ra'at. A lissafin Annabi Ibrahim da Annabi Adamu da Annabi Isa ke lissafa Aminatu, makamin siddiƙanci kenan. A lissafin annabawa gashi da Hakimu ku lissafa, Bazzaru, Dabarani, Ahmad bin Hanbali, Baihaqi daga Irbad ibn Sariya suka rawaito wannan magana. Manzon Allah ya ce ni ne Abdullahi, ni ne cikamakin annabawa, na kasance annabi tun Adamu yana kwaɓaɓɓen taɓo, ni ne addu'a Ibrahimu, ni ne bishara Isa, ni ne ru'yar da babata ta gani. Gashi har kashe finta ma ake na alfahari da shi, kai kuma kana laƙiya a gadon kutunkuri da gudun kuntukuri kana ci mata kafira. Wallahi jahannama za ta yalwace ka da kai da duk wanda ya yarda da wannan magana, za ta yalwace ku har ta yi rara. Kusa a cikin lissafi duk malaman kirki, in banda wanda na kirki ne sun samu zaniya amma 'yan kaɗan ne.
Maganar nan da muke faɗarta a nan ba mu muka fara faɗarta ba, duk akan ta suke. Gashi daga ciki suka ce ba wadda ta tsuguna ta yi naƙuda ta haifi ma'aiki ba, duk ma wadda ta annabi ya kama mamanta su takwas ba wadda bata musulunta ba. Dukkan su sun musulunta saboda ya kama mamansu. Ya wadda ta ɗauke shi a mahaifarta ta yi naƙuda ta haife shi, duk ɗawainiyar nan da ta gama duniya ta samu a ɗauke ta a wurga ta a wuta. Ba ka da hankali? To in shi mahaukaci ne yana faɗa, su jama'ar da suke ji mahaukata ne. A zamo ne kishin annabi ya zarga man mari mana. Saboda ma'aiki. Kusa a lissafi abin da Ibn Hajar ya ruwaita Tabarani daga Nana Aisha, ga abin da annabi ya ce, inna Allah ahya abawayya fa amana bi. Wannan na ɗauki gajeriyar riwaya, ya ce Allah ya raya mun iyayena suka imani da ni. Wannan ina faɗa ba dan wai fada ba su ba ne, dan ni ban ma yadda da magana cewa ahli fatara ba ne, waliyai ne. Wannan raya su sun imani takarimi ne. Annabin daga nan in yi harara zai gama fauƙar rafrafi. Me kima yin miraji da shi? Ai takarimi ne. Duk abin da yake ganin nan daga shi aka yi abin. Tasirin hasili. Wannan hadisi daga wanda suka ruwaito shi, Suhaili ya ruwaito shi ƙari kan Tabarani Ibn Hajar, shi kuma ta kan Urwatu ibn Zubair. Kuma shi Al-Hafiz Ibn Hajar yayi magana kan hadisin saboda sun yawaita kwaikwayo akan cewa rarrauna ne. Haka ne, wasu malaman hadisi suna cewa rarrauna ne, to amma sun dabo a ƙarf saboda malaman hadisin irinsu sun musu raddi. Ga ɗaya daga cikin masu kishin annabi ne wanda mu su muke san shi, bayan ya raga-raga da su kan cewa wannan hadisi sahihi ne, har ya raka su da baituka uku. Aikantu anna aban nabiyya wa ummuhu ahyahuma ar-rabbul karimul bari. Na yi imani baban annabi da baban annabi Allah ya raya su. Hatta law shaida bi sidqi risalatin sallim fa tilka karamatul muhtari. Hadha al-hadisu wa man yaqulu bi da'fihi fa huwa ad-da'if wa fil haqiqati ari. Kamar suwaye suka sahaha hadisin? Kusa a lissafin ku Al-Hafiz Abubakar al-Khatib al-Baghdadi, Al-Hafiz Abubakar ibn Asakira, Al-Hafiz Abu Hafs, kuna lissafi, Al-Hafiz Ibn Shahina, Al-Hafiz Abu Qasim as-Suhaili, Al-Imam al-Qurtubi, Muhibbuddin al-Tabari, Al-Hafiz Nasiruddin ibn al-Munir, akwai Ibn Sayyid an-Nas, Al-Hafiz Salahuddin as-Safadi da Al-Hafiz Nasiruddin ad-Dimashqi. Duk waɗannan sun yi iyayi sun tabbatar da hadisi sahihi ne, mu kuma mun gamsu. Ba mu neman wani bayani bayan wannan. To shi Nasiruddin Dimashqi ɗin nan na muku bayani kansa. Shi game da Sahihu Muslim, yadda ka san kai tafin ka haka, akwai abin da zai buya? Bai balaga ba sai da ya haddace Muslim. Kuma haka rama ce da shi ma in za ka yi Muslim gunsa ba za ka yi wata ɗaya ba. Haka mai kamus ya ce, Firu Zabadi. Qara'atu bihamdillahi jami'a muslimin ala yadi ashiyakhin mashahir a'lami ala Nasiruddin Imam ibn Jahbal bi wasdi Dimashq ash-Sham hadarat a'lami wa tamma bihamdillahi thumma bi'aunihi qira'atu dabtin fi thalathati ayyami. Yace na karanta bihamdillahi jami'in Muslim a Dimashq ash-Sham gaban bujiman hadisi, a gaban Shehu shehunan zamaninsa Imam al-Muhaddisina Nasiruddin ibn Jahbal ad-Dimashqi. Yace qira'a ta dabbi a kwana uku ne hatama ta dabbi, duk wani loko an shiga an fito, qira'a ta dabbi a kwana uku. Su ne suke wannan magana, ka ja baki ka rufe ka san kawai ba ana magana hadisi ka tsoma baki, ni ka sani ka nemi abincin ka ne, wannan ba mai hana ka. Hakimu daga Ibn Mas'ud ya ce, Ibn Mas'ud ya ce wani matashi a mutanen Ansaru ban taɓa ganin mai yawan tambayar kwakwa ba irinsa. Ga abin da wannan matashi ya ce, ya Rasulullahi, ara'aita abawaka fi nar, iyayenka ko suna wuta?
Sai annabi ce ma sa'altuhu ma rabbi fa yu'ani fihi ma wa inni laqa'imun yawma idhin al maqam al mahmuda. Dai na tambaya ta kan wannan magana ce da ni ba ta ita nake ba, a ranar da zan tsaya a maqamar mahmuda, maqamin da sai na ce na gamsu sannan za a ce shikenan. Kusa ta lissafi. Abu Sa'adin asharaful nubuwa malla asira daga Imranu ibn al-Husayn ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سألت ربي ألا يدخل النار أحدا من أهل بيتي فأعطاني ذلك. Na roƙi Allah a ‘'ya'yan gidana kar wani ya shiga wuta, Allah ya ce nama je ka, amma kana da ɗa ko jika da ya kai iyaye, ai ɗan kirki fansai iyaye ke da ransa ba ma ran ‘'ya'ya ba. Tun da ya faɗi wannan iyaye ne a farko kusa a lissafi. Ibnu Jarir a tafsiri daga Ibn Abbas inda Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya ce annabi mun ji ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fil nari. Tunda Allah ya ce zai bani har sai na ce ya ishe ni, ya ce to ni ko ba zan ce ya ishe ni ba a halin akwai wani al'umma ta wuta sai na fidda su. To al'umma ma kenan gaba ɗaya, ya iyaye jama'a. Dailami daga Ibn Umara annabi ya ce awwalu man ashfa'u lahu yawm al-qiyamah ahlu baiti, farkon wanda zan ceta ƴaƴan gidana, summa al-aqrab fal aqrab, sannan mafi kusa, sannan mafi kusa. Waye mafi kusa daga iyaye? Akwai wani mafi kusa kamar iyaye? To kusa a lissafi. Muhibbu Tabari a Zakha'ir Nuquba, Ahmadu Amanaqib daga Ali bin Abi Talib daga manzon Allah ya ce ya ku ayarin Banu Hashim, wallazi ba azani bil haqqi nabiyya, ina rantsuwa da wanda ya aiko ni annabi, law akaltu bi halqatil Ka'aba, idan na kama zoban ɗakin halqatil janna, zoban aljanna, ma bada'atu illa bikum, ku kwantar da hankalinku, ba zan ceci kowa ba sai na fara da Banu Hashimin gaba ɗaya. Ya Abdullahi da Amina, dan Allah jama'a zai zama annabi ya bajinta ya ceci Banu Hashimin gaba ɗaya, waɗannan dattijan biyu ce a kai su wuta. Khatibu ya rawaito a tarihinsa daga Anas ibn Malik, Abul Bukhtari daga Jabir bin Abdullahi da lafazin ma balu aqwami yaz'umuna anna rahimi la yanfa'u bala hatta yabluga hakan inni la ashfa'u wa la ushaffi'u fa ushaffa'u hatta inna man ashfa'u lahu la yushaffi'u fa yushaffa'u hatta inna iblisa la yatadawalu dama'an fi shafa'a. Yace me ya samu mutane suke da awan nasaba ta ba za ta yi amfani ba? Yace wallahi zan yi ceto har in ceci mutanen hakan, zan yi ceto in nemi ceto a bani ceto, har wanda zan ceta zai nemi ceto shi ma in bashi ceton yayi ceto, har iblis sai ya dinga ɗage dan in gan shi in cece shi. Wanda zai irin wannan gwanjo da gidan aljanna, tsofaffin nan biyu a ce suna wuta, kun masa adalci ahli sunna? Har yau Bukhari ya ruwaito a sahihinsa, wato jama'a tashi za ku yi? Ni dai ina gaya muku magarba ce kawai za ta tsaye da ni, ba zan tsaya kan wannan maudu'i ba saboda ba da wasa nake yin sa ba. Abin da ya ce ba manzon Allah ba, waye wanda aya sura guda ta sauka kansa alqur'ani, sura guda kansa shi kadai, Abu Lahab, sura guda kansa shi kadai, to shi ma ya ci arzikin kusancinsa da manzon Allah. Yanzu jama'a Abu Lahab da ya rayu ya ƙara rayuwarsa a kin annabi da yaƙar annabi, ya ci arzikin kusanci ga annabi, amma Abdullahi da Amina ba su ci ba. Wanda ya faɗi wannan bai zagi manzon Allah ba. To Ibn Asakira daga Ibn Abdul Maliki daga Ibn Gunya daga Nawfal ibn Firatin ga abin da yake wani makwayo na Umar bin Abdul Aziz yayi ba daidai ba wajen tsora ba Yahude akan lamarin mu'minai. Umar bin Abdul Aziz yasa aka zo da shi ya ce me yasa kai haka? Sai ce ai ni ban da laifi tunda dai ai baban annabi ma mushriki ne. Yadda kuka ajiyar zuciyar nan ya gwangwan ajiyar zuciya. Bayan ya numfasa ya nisa sai ce a ga ɗau lisanahu, a ga ɗau yadahu, a bari unuqahu, da harshen sa zan ko in kundume shi in datse kafafuwansa da hannayensa ko ma in datse wuyansa. Da ƙarshe
Ce na kore ka daga
masarauta ta ba za ka kuma aiki ba muddin ni nan. Umar bin Abdul Aziz kakkasa abin ne. Wanda ya ce da iyayen annabi kafirai ko a datse harshensa ko a datse hannayensa da kafafuwansa ko a datse kansa, in wannan bata samu a kore shi daga aiki. In ma'aikacin ne, in ɗan kasuwa ne a daina siyan kayansa, in malami ne a daina sauraron wa'azi. Ma'ana yanke alaƙa da shi shine wajibi.
Duk malaman al'umma sun haɗu kan wannan. To gashi na jero malam wane, malam wane, malam wane, malam wane. Na kawo ibara ta malamai 47, sai ku sa ta akan wannan adadin, kowanne na faɗi ibararsa. Amma bari in kawo ta ƙarshe saboda lokaci. Bari mu tsarki malami 47 nan, mu tafi kan ibara ta ƙarshe ta malami ɗaya za mu ɗauka, mallam Suyuti, ga abin da ya ce. Yace masu mujadala kan lamarin annabi a wannan zamani, yau shekara 500 fa kenan. Yace masu mujadala kan iyayen annabi, ya ce mujadala kawai suke, amma jahilai ne, ba su da ilimi. Kana taɓa su, abin da za su ce ma allazi sabata fi sahih Muslim yadullu ala khilafi ma taqul. Abin da muka gani a Muslim ya saba abin da ka faɗa. Yace abin da za su ce maka kenan. Ba haka ke ce mana ba yanzu? To shekara 500 suna da kakanni akan wannan aqida. To ga abin da Shehu Suyuti ya ce. Yace to akwai hanyar da za mu bi da su, tunda su ba malamai ba ne, ba su san istinbadi ba, ba su san hujja ba. Yace idan ne magana ba Shafi'i ne, zan ce da shi ya zo a sahihin Muslim cewa manzon Allah bai karanta bismillah ba a sallah. Kai ku a gunka wanda bai bismillah ba bai da sallah. Ya zo ba a Muslim ba, har da Bukhari. Annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala ta'talifu alayhi. An sa limami don ku koyi da shi, kar ku saba masa. In ya ruku'i ku ruku'i, in ya dago ku dago, in ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana lakal hamdu, in ya sallah a zaune ku yi sallah a zaune baki ɗaya. Da Muslim da Bukhari duk sun ruwaito. Amma kai abin da kake kansa, idan liman ya yi sallah a zaune saboda uzuri, ba za ka zauna ba, a tsaye za ka yi muddin kana da lafiya kai. In ya ce sami Allahu liman hamidahu, ba za ka ce sami Allahu rabbana lakal hamdu ba. Abin da ya faɗa sami Allahu liman hamidahu shi kake maimaitawa. Me yasa wannan? Da fata ana ji. Wa iyyakum. Yake cewa har yau in fa ba Shafi'i ne mutum, da Bukhari da Muslim gaba ɗaya sun ruwaito a hadisin taimama duka ɗaya isa a shafi fuska, a shafi hannu iya wuyan hannu. Amma kai a gunka duka ɗaya ba zai halatta sallah ba, sai an yi biyu. Fuska dukanta daban, shafi hannu dukanta daban, kuma sai an shafe shi har iyaka tsintsiya. Ya ce to idan mun na jera maka wannan a bisa misali, in ce me yasa ka saba wa Muslim da Bukhari akan waɗannan? Ya ce idan malami ne ko yana da ƙanshin ilimi, zai ce qamat adillatun ukhra mukhalifatun li hadhihi fa quddimat alaiha. Yace abin da zai ce kenan. In ya faɗa ka sai ce masa to wannan ma irin wancan ne. Kun ji ɗaya? Yace idan ba malike ne kamar mu kenan, ya ce to abin da zan ce masa, a Bukhari da Muslim an ce albay'an bil khiyari ma lam yatafarraqa. Ka ga da khiyari majalisi? Yace zai ce a'a. Ya zo a cikin Muslim, annabi ya alwala ya shafi ɗaya bisa ukun kansa. Kai a gunka mutumin da ya shafi ɗaya bisa uku yana da sallah? Za mu ce a'a, mu Malikawa. Ya ce har yau ya zo a cikin Muslim. To mu tsallake ki dai. Idan ba maliki ne kai, za mu tambaye ka me yasa ka saba wa Muslim wannan zance, ka saba wannan riwaya. Shi ma abin da ba Shafi'i ya faɗa shi zai faɗa. Yace to in ya faɗi wannan, mu ma sai mu ce mai to ita ma wannan irin waccan ce. Yace idan mai mujadalan nan Hanafiya yake, za mu ce masa Bukhari da Muslim sun ruwaito sun marfa'ar a saka ta ta aka da ƙa'ida, in kai ruku ka ɗago kai ka tsaya kyam haka itidali, amma kai abunka itidali ba sharadi ba ne a sallah. Bukhari da Muslim sun ruwaito annabi ya yarda a sai da bawa mudabbari, a mazhabinka haramun ne, baka yarda da sai da mudabbari ba. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim in kare yayi lallabi a cikin ƙwaryar ɗayan ku wanke ta sau bakwai, amma kai ka ce an wanke sau ɗaya ya isa. Har yau ya zo a cikin Muslim bai wato sallah da babu Ummul Qur'ani ciki, Fatiha kenan, bata inganta ba, amma a mazhabinka na Hanafiya za a yi sallah ba Fatiha. Me yasa ka saba wa Muslim, ka saba wa Bukhari a waɗannan? Yace shi ma haka zai faɗa. In ya faɗa sai mu ce to kamar wannan kamar wancan. Yace idan mai maganar ya zama na wato ba Hanbali ne kamar su Ibn Taymiyyah kenan, abin da za mu ce mai Bukhari da Muslim sun ruwaito man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim, wanda ya azumci ranar kokonto ya saba baban Alqasim. Amma kai a mazhabinka ba laifi a azumci ranar kokonto, ba ma Muslim ka saba ba, har da baban Alqasim. Ya zo a Bukhari da Muslim bai halatta ba a gabaci Ramadan da azumin kwana ɗaya ko.
Kwana 2 na taɗawu, amma kai a mazhabinka an yadda a gabace shi da azumin kwana 1 ko kwana 2. Nan ma ya jero kamar guda huɗu, ce me zaka ci? In ya ce kamata adillatul ukhra muhalifatul la yaji fa qaddimat alayha, sai mu ce wannan ita ma kamar waccan ce. Yace to amma idan mai mujadalan ya zama dan tamore ne, kana kato kenan, shi ba hadisin ba cikin ko kuma mai yaktubul hadisin, dan da tun a lokacin sun fi fitina su ce su hadisi hadisi sai su fake da wannan. Yace idan mai da'awar hadisi ne, ya ce to za mu ga mai abin da salafu na malaman hadisi suka ce, in da hadisi kaɗai ka ta'allaka baka hada da fiqh ba, misalin ka sai da ni ne kai ba tabibi ba, dan magori ne kai ba likita ne kai ba, dan magori duk ganyayyaki da sake saki da jijiyoyi duk yana da su, ko dan mai ganye, amma yadda za a haɗa su bai sani. Yace to misalin ka kenan, sai mu ce kawo ganyayyakin mu haɗa maka magani, mu ne saya, mu ne adiba'u. Idan ko zama faqihi ne ba sai gari ba, ce to wannan baka da makaman aiki, ka san fiqh baka da hadisi. Al-imam Suyuti yake cewa inni bihamdillah yatama indil hadisi wal fiqh wal usul wasa'il alati min arabiyyah wal ma'ani wal bayan. Yace ni ke da godiyar Allah da yabo gare shi, falan ɗaya ne all round, ga hadisin ya taru tankam, ga fiqh ga usulu ga na'urorin Arabiya ga ma'ani ga ilmul bayan na hada. Dan haka in zan magana na sanya zan yi ta, in zan kafa hujja na sanya ake kafa ta, in zan rushe na sanya ake rushe. Kai yaro ka tsaya a matsayin haka shi su iya. Wannan ibara ta ƙarshe kenan daga ibarorin malamai su shi Yusuf da bayani Ibn Hajar sun malla su cikin magana malami 40 da wani abu ne muka kawo nan. To saboda bana son mu ja shi kamar waɗancan, dan akwai attaban a samu sa yana jiran mu a gaba. To wannan magana da ya faɗa ta ƙarshe, minti nawa ne rabu? Ashe lumshi ne ma jama'a, ba wai dare ne ba. To babu laifi. Ashe ma da ɗara gwa lokaci. To bari muku misali, da na shiryo abubuwa da yawa saboda su ƴan ƙalaƙato suna wasa da hankalin jahilai. Sai ce me hadisi kuma me fiqhu? Yanzu idan aka ce fiqhu, aka ce hadisi bai tattare da fiqhun addini ba, haka suke ɗauka. Zan ba da misali ɗaya saboda ƙurewar lokaci. Abul Qasim al-Hariri ya saka wani misali a makama tsakanin fiqh da hadisi. Mas'ala ce guda ɗaya da take buƙatar hadisi shida, istinbadi 12. Istinbadi 12 nan fiqh kenan, hadisan nan shida sunna kenan ko hadisi musallabu. Mutum ya mutu musulmi, ya bar ɗa, ya bar mata, ya bar ɗan uwan mata, ya bar ɗan uwa, ɗan can ɗan uwa nake son cewa ya mutu, sai aka ɗau gadansa ga ɗan uwansa shaƙiƙi, sai aka ba wa matarsa gadan, wato kimuni asirci, kuma aka ce ɗan uwan matarsa ya gaji shi. A ina ma ɗan uwan mata yake gado da farko? Za ka ce ba mu san wannan ba a shari'a. To da lokaci za mu jero hadisan yadda matsalar ta koro, sai ku ga yadda ake amfani da sassaƙi a mai da shi magani, hadisi ya koma cikin bisa wannan ka'ida. Ya ce misali Malam Iro ne yake da mata biyu, Laure da Atini misali. Laure sai ta haifi Tanko. Tanko ɗan Laure ne, ɗan Malam Iro. Ga Atini a gefe, ita ba ta haihu ba, amma ta mallaki uwarta take taya ta zaman dannan ƙirji Saude. Tanko ɗan Iro sai Allah ya ga Saude uwar kishiyar uwarsa, sai ce shi duniya ba ta kwanta mai a rai sai ita. Ita kuma Saude ta ga auren da riba, uwa da auren yaro, ta ce na yarda. Don haka uwar kishiyar uwarsa ta aure shi. Hamatu kenan. Wato Saude ta auri Iro ko ta auri Tanko ɗan Iro. Allah ya ba su rabo. Sai Saude ta haihu da mijinta Tanko. Idan muka kalli Iro game da Tanko, uba ne, sannan nasu aka sa masa Ilu. Ilu jikan Iro ne, domin ya ɗan Tanko ne, ga uwarsa can a tuni. To shi kuma Iran nan yana da ɗan uwansa Bala. Allah jalla sha'anuhu da ikonsa sai ya karɓi ran shi Tanko ɗan Iro. Akwai a tashi shi ma Iran ya rasu, sai ya bar wato ainihin waccan kishiyar uwarsa a tuni, Da yake auren uwarta Saude da kuma jikan nan nasa wanda muka sa wa Ilu. To idan muka kalli wannan zance, Ilu ya yake da atinani kanin ta ne, ita ta saki mamaye kama uwa ɗaya, sai ya ɓoye nasabar janibin tsatso ya maganar mahaifa, sai ka ji abin ya rikitar da kai. Ai shi Ilu ɗan ɗan Ira ne, ya fi kusa zuwa ga Iro daga Bala. Don haka Ilu ya kare Bala, sai aka ce da Bala, je ka kai wa ɗan uwanka addu'a, ɗan uwan matarka shi zai gado, wato Ilu kenan, domin ne ɗan ɗan Ira ne. To nan matsala shida ce ta haɗu da istinbati 12. In ka samu hadisin ba ka da fiqhun baka isa kai wannan ba. In kana da fiqhun ba hadisin baka isa ka fitar ba. To shine abin da al-Imam Suyuti ke isharar gani saboda kurewar lokaci. Ku tuna mun in warware muku matsalan nan warawara. Can a can na ba su ɗaya ba su kawo ba. Na haɗe musu na dunkule rumuzu na 11 goma da ba su da 11. Ya aura ya saka, ta halatta ta haramta, ta halatta ta haramta, ta halatta ta haramta, ta halatta. Yana na Buhari har yau ba ku gaya mun ba.
Hayyakallah.
Za mu haɗa gaba insha Allah ta'ala ga wata sanarwa a gurguje.
Insha Allah gobe shehi yana da maulidin Fatimatu Zahra a ƙofar Waika. Kofar gidan Alhaji Rabiu Koki. Karfe 4 na yamma. Eh? Okay. Okay, insha Allah gobe bi iznillah a ƙofar Waika, ƙofar gidan Alhaji Rabiu Koki.
Wannan ne gona Asabar ne. Wannan faruwar mana.
Addu'a ce.
Ai wannan ne gidan ka ba.
Addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين عليكنا بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Ɗan asalin ƙwarai Muhammad ɗan Larabawa, kyan salsala ban ji wanda ya kai shi ba. Alhamdu na fara gode wa Jalla Ubangiji, a bisa kyaututtukan da ya yi mani aji-aji, yau kuma roƙonsa zan yi dan ya yi mani agaji, zan bayyana nasabar Rasulu wasu ba su santa ba. Alhamdu na fara gode wa Jalla Ubangiji, a bisa kyaututtukan da ya yi mani aji-aji, yau kuma roƙonsa zan yi dan ya yi mini agaji, zan bayyana nasabar Rasulu wasu ba su santa ba. Allahu Ubangiji gwani mai ƙasa mai sama, Jallo Allah. Allahu Ubangiji gwani mai ƙasa mai sama, ina roƙonka Allah ka ƙara hikima, ka mai ilhama ni kuma na yiwo azama, ka sa a fagen yabo ba za a ji ƙarshen mu ba. Allahu Ubangiji gwani mai ƙasa mai sama, ina roƙonka Allah ka ƙara hikima, ka mini ilhama ni kuma na yiwo azama, ka sa a fagen yabo ba za a ji ƙarshen mu ba.
Yanzu jama'a, Abu Lahab da ya rayu ya ƙara rayuwarsa a ƙin annabi da yaƙar annabi, ya ci arzikin kusanci da annabi, amma Abdullahi da Amina ba su ci ba.
Wanda ya faɗi wannan bai zagi manzon Allah ba. To Ibn Asakira daga Ibn Abdul Maliki daga Ibn Gunya daga Nawfal ibn Furatin ga abin da ya ce, wani makwayo na Umar bin Abdul Aziz yayi ba daidai ba wajen kora ba Yahude akan lamarin mu'minai. Umar bin Abdul Aziz yasa aka zo da shi ya ce me yasa kai haka? Sai ce ai ni ban da laifi tun da dai ai baban Annabi ma mushriki ne. Yadda kuka yi ajiyar zuciyar nan yayi gwangwan ajiyar zuciya. Bayan ya numfasa ya nisa sai ce a qada'u lisanahu, a qada'u yadahu, a bari unuqahu, da harshen sa zan ko in kundume shi in datse kafafuwansa da hannayensa ko ma in datse wuyansa. Da ƙarshe
Ce na kore ka daga
masarauta ta ba za ka kuma aiki ba muddin ni ne. Nan Umar bin Abdul Aziz kakkasa abin ne. Wanda ya ce da iyayen Annabi kafirai ko a datse harshensa, ko a datse hannayensa da kafafuwansa, ko a datse kansa, in wannan bata samu ba a kore shi daga aiki. In ma'aikacin ne, in ɗan kasuwa ne a daina siyan kayansa, in malami ne a daina sauraron wa'azinsa. Ma'ana yanke alaƙa da shi shine wajibi. Duk malaman al'umma sun haɗu kan wannan. To gashi na jero malam wane, malam wane, malam wane, malam wane. Na kawo ibara ta malamai 47, sai ku sa ta akan wannan adadin, kowanne na faɗi ibararsa. Amma bari in kawo ta ƙarshe saboda lokaci. Bari mu tsallake malami 47 nan mu tafi kan ibara ta ƙarshe ta malami ɗaya za mu ɗauka, mallam siyu, ga abin da ya ce. Ya ce masu mujadala kan lamarin annabi a wannan zamani sai shekara 500 fa kenan. Ya ce masu mujadala kan iyayen annabi, ya ce mujadala kawai suke amma jahilai ne, ba su da ilimi. Kana taɓa su abin da za su ce ma annabi sabata fi sahih Muslim ya dullu ala khilafi ma taqul, abin da muka gani a Muslim ya saba abin da ka faɗa. Yace abin da za su ce maka kenan, ba haka ke ce mana ba yanzu? To shekara 500 suna da kakanni akan wannan aqida. To ga abin da Shehu Suyuti ya ce. Yace to akwai hanya da za mu bi da su tunda su ba malamai ba ne, ba su san istinbadi ba, ba su san hujja ba. Yace idan ne maganar ba Shafi'i ne, zan ce da shi ya zo a sahihin Muslim cewa manzon Allah bai karanta bismillah ba a sallah. Kai ku agunka wanda bai bismillah ba bai da sallah. Ya zo ba a Muslim ba har da Bukhari. Annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala ta'talifu alayhi. An sa limami dan ku koyi da shi, kar ku saba masa. In ya ruku'i ku ruku'i, in ya dago ku dago, in ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana lakal hamdu, in ya sallah a zaune ku yi sallah a zaune baki ɗaya. Da Muslim da Bukhari duk sun ruwaito. Amma kai abin da kake kansa, idan liman ya yi sallah a zaune saboda uzuri ba za ka zauna ba, a tsaye za ka yi muddin kana da lafiya kai. In ya ce sami Allahu liman hamidahu ba za ka ce sami Allahu rabbana lakal hamdu ba. Abin da ya faɗa sami Allahu liman hamidahu shi kake maimaitawa. Me yasa wannan? Da fata ana ji. Wayya kun yake cewa har yau in fa ba Shafi'i ne mutum, da Bukhari da Muslim gaba ɗaya sun ruwaito a hadisin taimama duka ɗaya isa a shafi fuska, a shafi hannu iya wuyan hannu. Amma kai a gonka duka ɗaya ba zai halatta sallah ba sai an yi biyu. Fuska dukanta daban, shafi hannu dukansa daban, kuma sai an shafe shi har iyaka tsintsiya. Ya ce to idan mun na jera masa wannan a bisa misali in ce me yasa ka saba wa Muslim da Bukhari akan waɗannan. Ya ce idan malami ne ko yana da ƙanshin ilimi zai ce qamat adillatun ukhra mukhalifatun li hadhihi fa qaddimat alaiha. Yace abin da zai ce kenan. In ya faɗa ka sai ce masa to wannan ma irin wancan ne. Kun ji ɗaya? Yace idan ba malike ne kamar mu kenan. Yace to abin da zan ce masa a Bukhari da Muslim an ce albay'an bil khiyari ma lam yatafarraqa. Ka ga da khiyar majalisi? Yace zai ce a'a. Ya zo a cikin Muslim annabi ya alwala ya shafi ɗaya bisa ukun kansa. Kai a gunka mutumin da ya shafi ɗaya bisa uku yana da sallah? Za mu ce a'a, mu Malikawa. Ya ce har yau ya zo a cikin Muslim. To mu tsallake shi dai. Idan ba maliki ne kai za mu tambaye ka me yasa ka saba wa Muslim wannan zance, ka saba wannan riwaya. Shi ma abin da ba Shafi'i ya faɗa shi zai faɗa. Yace to in ya faɗi wannan mu ma sai mu ce mai to ita ma wannan irin waccan ce. Yace idan mai mujadalan nan Hanafiya yake, za mu ce masa Bukhari da Muslim sun ruwaito sun marfa'ar a saka ta aka da ƙa'idar in kai ruku ka ɗago kai ka tsaya kyam haka intidali. Amma kai abunka Itidali ba sharadi ba ne a sallah. Bukhari da Muslim sun ruwaito annabi ya yadda a sai da bawa mudabbari, a mazhabinka haramun ne, baka yadda da sai da mudabbari ba. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim in kare yayi lallagi a cikin ƙwaryar ɗayan ku wanke ta sau 7, amma kai ka ce an wanke sau ɗaya ya isa. Har yau ya zo a cikin Muslim bai wato sallah da babu Ummul Qur'ani ciki, Fatiha kenan, bata inganta ba, amma a mazhabinka na Hanafiya za a yi sallah ba Fatiha. Me yasa ka saba wa Muslim ka saba wa Bukhari a waɗannan? Yace shi ma haka zai faɗa, in ya faɗa sai mu ce to kamar wannan kamar waccan. Yace idan mai maganar ya zama na wato ba Hanbali ne kamar su Ibn Taymiyyah kenan, abinda za mu ce mai Bukhari da Muslim sun ruwaito man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim, wanda ya azumci ranar kokonto ya saba baban Alqasim. Amma kai a mazhabinka ba laifi a azumci ranar kokonto, ba ma Muslim ka saba ba har da baban Alqasim. Ya zo a Bukhari da Muslim bai halatta ba a gabaci Ramadan da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu na taɗawu'i, amma kai a mazhabinka an yadda a gabace shi da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Nan ma ya gajero kamar guda huɗu, ce me zaka ce? In ya ce qamat adillatul ukhra muhalifatul li hadhihi fa qaddimat alaiha, sai mu ce wannan ita ma kamar waccan ce. Yace to amma idan mai mujadalan ya zama dan tamore ne, kala kato kenan, shi ba hadisin ba fiqh, ko kuma mai yaktubu hadisa dan da tun a lokacin sun fi fitina su ce su hadisi hadisi sai su fake da wannan. Yace idan mai da'awar hadisi ne, ya ce to za mu ga mai abin da salafu na malaman hadisi suka ce, inda hadisi kaɗai ka ta'allaka baka hada da fiqh ba, misalin ka sai dalili ne kai ba tabibi ba, dan magori ne kai ba likita ne kai ba. Dan magori duk ganyayyaki da sake saki da jijiyoyi duk yana da su, ko dan mai ganye, amma yadda za a hada su bai sani ba. Yace to misalin ka kenan, sai mu ce kawo ganyayyakin mu haɗa maka magana, mu ne saya, mu ne adiba'u. Idan ko zama faqihi ne ba sai dalili ba, ce to wannan baka da makaman aiki, ka san fiqh baka da hadisi. Al-imam Suyuti yake cewa inni bihamdillahi yatama indil hadisu wal fiqh wal usul wasa'il alati min arabiyyah wal ma'ani wal bayan. Yace ni ko da godiyar Allah da yabo gare shi falan ɗaya ne all round, ga hadisin ya taru tankam, ga fiqh ga usulu ga na'urorin Arabiya ga ma'ani ga ilimin bayani na hada. Dan haka in zan magana na sanya zan yi ta, in zan kafa hujja na sanya ake kafa ta, in zan rushe na sanya ake rushe. Kai yaro ka tsaya a matsayinka. Haka Shehu sun iya bana. Wannan ibara ta ƙarshe kenan daga ibarorin malamai su Shehu Yusuf da bayani su Ibn Hajar sun malla su duk sun magana malami 40 da wani abu ne muka kawo nan. To saboda bana son mu ja shi kamar waɗancan, dan akwai attaban a samu sa yana jiran mu a gaba. To wannan magana bai faɗa ta ƙarshe mun ci nawa ne rabu. Ashe lumshi ne ma jama'a, ba wai dare ne ba. To babu laifi. Ashe ma da ɗara lokaci. To bari in muku misali, da na shiryo abubuwa da yawa saboda su ƴan ƙalaƙato suna wasa da hankalin jahilai. Sai ce me hadisi kuma me fiqhu? Yanzu idan aka ce fiqhu, aka ce hadisi bai tattare da fiqhun addini ba, haka suke ɗauka. Zan ba da misali ɗaya saboda ƙurewar lokaci. Abul Qasim al-Hariri ya saba wani misali a makama tsakanin fiqhu da hadisi. Mas'ala ce guda ɗaya da take buƙatar hadisi shida, istinbadi 12. Istinbadi 12 nan fiqhu kenan, hadisan nan shida sunna kenan ko hadis musallahu. Mutum ya mutu musulmi, ya bar ɗa, ya bar mata, ya bar ɗan uwan mata, ya bar ɗan uwa, ɗan can ɗan uwa nake son cewa. Ya mutu sai aka ɗau gadansa ga ɗan uwansa shaƙiƙi, sai aka ba wa matarsa gadan wato tumuni. Asirci kuma aka ce ɗan uwan matarsa ya gaji shi. A ina ma ɗan uwan mata yake gado da farko? Za ka ce ba mu san wannan ba a shari'a. To da lokaci za mu jero hadisan yadda matsalar ta koro, sai ku ga yadda ake amfani da sassaƙi a mai da shi magani, hadisi ya koma fiqh. Bisa wannan ka'idar ya ce misali malam Iro ne yake da mata biyu, Laure da Atini misali. Laure sai ta haifi Tanko. Tanko ɗan Laure ne, ɗan malam Iro.
Ga Atina a gefe, ita ba ta haihu ba, amma ta mallaki uwarta take taya ta zaman danna ƙirji. Saude. Tanko ɗan Iro sai ya kyalla ya ga Saude, uwar kishiyar uwarsa, sai ce shi duniya ba da ta kwanta mai arai sai ita. Ita kuma Saude ta ga auren da riba, uwa da auren yaro, ta ce na yarda. Don haka uwar kishiyar uwarsa ta aure shi. Hamatu kenan. Wato Saude ta auri Iro ko ta auri Tanko ɗan Iro. Allah ya ba su rabo. Sai Saude ta haihu da mijinta Tanko. Idan muka kalli Iro game da Tanko, uba ne. Ɗan nan nasu aka sa masa Ilu. Ilu jikan Iro ne, domin mai ɗan Tanko ne. Ga uwarsa can a cini. To shi kuma Iran nan yana da ɗan uwansa Bala. Allah jalla sha'anuhu da ikonsa sai ya karɓi ran shi Tanko ɗan Iro. Akwan a tashi shi ma Iran ya rasu. Sai ya bar wato ainihin waccan kishiyar uwarsa a tuni da yake auren uwarta Saudi da kuma jikan nan nasa wanda muka sa wa Ilu. To idan muka kalli wannan zance, Ilu ya yake da a tuni ne? Kaninta ne, ita ta saki mama ya kama uwa ɗaya. Sai ya ɓoye nasabar janibin tsatso ya yi maganar mahaifa, sai ka ji abin ya rikitar da kai. Ai shi Ilu ɗan ɗan Ira ne, ya fi kusa zuwa ga Iro daga Bala. Don haka Ilu ya kare Bala, sai aka ce da Bala, je ka kai wa ɗan uwanka addu'a, ɗan uwan matarka shi zai gado, wato Ilu kenan. Domin me? Ɗan ɗan Ira ne. To nan matsala shida ce ta haɗu da istinbati 12. In ka samu hadisin baka da fiqhun baka isa kai wannan ba. In kana da fiqhun ba hadisin baka isa ka fitar ba. To shine abin da al-Imam Suyuti ke ishara gari saboda kurewar lokaci. Ku tuna min in warware muku mas'alan nan warwara. Can a can na ba su ɗaya har ba su kawo ba. Na haɗe musu na dunkule rumuzu na 11 goman da ba su da 11. Ya aura ya saka, ta halatta ta haramta, ta halatta ta haramta, ta halatta ta haramta, ta halatta. Yana na Buhari har yau ba su gaya mun ba.
Hayyakallah.
Za mu haɗa gaba insha Allah ta'ala ga wata sanarwa a gurguje.
Insha Allah gobe shehi yana da maulidin Fatimatu Zahra a ƙofar Waika. Kofar gidan Alhaji Rabiu Koki. Karfe 4 na yamma. Eh? Okay. Okay, insha Allah gobe bi iznillah a ƙofar Waika, ƙofar gidan Alhaji Rabiu Koki.
Wannan ne zo na kabar.
Addu'a ce.
Wannan nan gidan ka
Addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين ألحقنا بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ɗan asalin ƙwarai Muhammad ɗan Larabawa, kyan salsala ban ji wanda ya kai shi ba. Alhamdu na fara gode wa Jalla Ubangiji, a bisa kyaututtukan da ya yi mani aji-aji, yau kuma roƙonsa zan yi dan ya yi mani agaji, zan bayyana nasabar Rasulu wasu ba su santa ba. Alhamdu na fara gode wa Jalla Ubangiji, a bisa kyaututtukan da ya yi mani aji-aji, yau kuma roƙonsa zan yi dan ya yi mini agaji, zan bayyana nasabar Rasulu wasu ba su santa ba.
Samadu, kuma komai za ya faru in ba da saninsa ba, abun ba zai kasance ba balle ya yi gaba. Fa'alun lima yuridu Allah. Allah shi ne gwanin da asali bai san shi ba, ba wanda ya yi shi shi ko ba shi ya yi kansa ba, kuma kome za ya faru in ba da nufinsa ba, abin ba zai kasance ba balle ya yi gaba. Annabi, ina roƙonka Allah ka ƙara salatinka, haɗa da salami ka ba wa annabi mai maka, shugaban halittunka ƙarshen ɗaukaka, shugaban da duk maɗaukaki bai riske shi ba. Ina roƙonka Allah ka ƙara salatinka, haɗa da salami ka ba wa annabi mai maka, shugaban halittunka ƙarshen ɗaukaka, shugaban da duk maɗaukaki bai riske shi ba. Annabi, ka sa sahabu Allah da matayen gida, ummahatul mu'minina su Hadija uwar gida, ka sa shurafa'u Allahu amma 'yan gida, ba wanda suke tsakaryar shiga nasabarsa ba. Ka sa sahabu Allah da matayen gida, ummahatul mu'minina su Hadija uwar gida, sa shurafa'u Allahu amma 'yan gida, ba wanda suke sakaryar shiga nasabarsa ba. Kai ka san su Allah. Allah, ina gaisar da gausu limamin auliya, kutubul aqtabu, babul ashabu, min bawal irfani, imamul haramaini, sayyidin sakalaini, najalin sahara, hujjatul islami. Ina gaisar da gausu limamin auliya, kutubul aqdabu, bahrun nada wal asfiya, sultan al arifina, sultan al azkiya, Abdul Qadir Jilan, bazan kiya ban ba. Annabi, ina gaisar da gausu limamin auliya, kutubul aqdabu, bahrun nada wal asfiya, sultan al arifina, sultan al azkiya, Abdul Qadir Jilan, bazan iya bansa ba. Ina ma rabbana ka haska min zuciya, a sa daga aikin da zan yi ba aikin riya, ni kuma zan mai da radi ga masu wa'aziya, Ta yi asalinsa ba, domin Allah da haskensa ya yi kamujinta ba.
Asalin ƙwarai Muhammad ɗan Larabawa, can tattala ban ji wanda ya kai shi ba.
Muhammad maganin musiba ba mu ka ba, annabi Muhammadu. Duk wanda yake son karanku ba zai kishi ba, kuma dukkanin halitta.